Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sauraro, a yanzu haka tabbas fitar wannan bidiyo sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inda ta gaci za mu iya ce muku yadda 'yan bindiga suke wa wasu manoma guda 25 yankan rago. Domin a taƙaice za mu iya ce muku wannan matsalar rashin tsaro a ƙasar nan tamu na Najeriya an kai tsamari. A taƙaice za mu iya ce muku 'yan bindiga suna abin da suka ga dama. Sauraro, a yanzu haka wannan bidiyo tabbas zai iya sa ya kai kuka da idanuwanka, wanda muna roƙon Allah ya kawo mana shugabanni na gari a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, domin wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu, mutane da dama sai kokawa suke akan wannan mulki nasa na rashin tsaro da yadda ake kashe mata da mazaje a dokar daji, yadda 'yan bindiga suke cin karensu ba babbaka. Amma mai sauraro, a yanzu haka gyara zama ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin mu sa maka cikakken wannan bidiyo ka saurara. Amma kafin nan, za mu so idan har wannan shi ne kun fara shigowar ka wannan tasha mai albarka, za mu so ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun bidiyoyinmu waɗanda za mu dinga kawo muku a koda yaushe. Sannan kuma bayan ka kalla, za mu so ka mana comment a ƙasan bidiyon namu domin jin ra'ayinka akan irin matakin da ya kamata a ce an ɗauka akan waɗannan ta'addanci da ake gudanarwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Musamman za ka ga cikakken bidiyon nan.
Lokacin da suka shiga cikin gidan nashi, to sun yi ƙoƙarin su tahi da shi, amma kuma sai nuna shi ba zai tahi ba. Sun ɗaure shi da igiya. Lokacin da suka ɗaure shi da igiya nan bayan gidan nashi kenan, sai suka harbe shi. Da suka harbe, sai suka sake dawowa a cikin gidan, suka ɗauki matar shi ɗaya. Sai suka sake tsallakawa a makotan shi, akwai gida wanda yake kallon gidan shi marigayi Nasiru ɗin da aka harbe, sai suka ɗauki wata mata guda ɗaya. Akwai 'yan banga da suke kan titi suna ba da tsaro har zuwa safe kan hanya kafin a kai wato wata hanyar ake cewa Makera, aka yi ba ta kashi da wayannan 'yan ta'adda, inda aka kashe ɗaya daga cikin shi, kuma aka ɗauko shi zuwa rundunar 'yan sanda ta ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri. Kuma muka je domin gane wa idon mu abin da ya faru. An harbe shi a kai kuma ya riga ya mutu, wanda daga nan kai tsaye aka ɗauke shi zuwa babbar wato headquarter ta jiha da ke birnin Kebbi. Sunana Nura Isa Besfa, ɗan jarida a gidan rediyon Bayawura FM da ke garin Yawuri.
To, Malam Nura, a safiyar yau an tashi da labarin da ke nuna cewa 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane sun shigo garin Yawuri. Kai ɗan jarida ne da ke bibiyan ire-iren waɗannan al'amura. Wani ƙarin bayani za a mana dangane da wannan al'amari da ya faru?
Amma Zakari, lalle tabbas abin da ka faɗa haka ne, abin ya faru. Su waɗannan 'yan bindiga sun shigo a garin ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri a unguwar Locust, inda suka farmaki wani bawan Allah a gidan shi wanda ake ce ma Nasiru, wanda DPM ne a ƙaramar hukumar mulki ta Ingaski, wanda suka shiga gidan ƙarfe 2 da kusan rabi na dare. To lokacin da suka shiga a gidan, a bayanin da saboda na samu na shiga cikin gidan domin ganin cewar na tuntuɓi mutanen gidan akan abin da yake faruwa. So lokacin da muka shiga a wajen a cikin gidan, so mun tara daga bayanan da muke samu ga ainihin makotan gidan da kuma ainihin cikin gidan, shi Malam Nasiru lokacin da suka shiga cikin gidan nashi, to sun yi ƙoƙarin su tahi da shi, amma kuma sai nuna shi ba zai tahi ba. Sun ɗaure shi da igiya. Lokacin da suka ɗaure shi da igiya nan bayan gidan nashi kenan, a bayanin nake maka, sai suka harbe shi. Da suka harbe, sai suka sake dawowa a cikin gidan, suka ɗauki matar shi ɗaya. Sai suka sake tsallakawa a makotan shi, akwai gida wanda yake kallon gidan shi marigayi Nasiru ɗin da aka harbe, sai suka ɗauki wata mata guda ɗaya. Ko da suka shiga, ainihin mijin matar baya nan, amma mahaifiyar shi tana cikin gidan da matar shi da kuma ƙaramar yarinya. Sai suka ce a ba za su je da ƙaramar yarinya ba, a ajiye yarinyar. Don haka uwar gidan kawai suke buƙata, suka ɗauke ta suka tafi. Suna fita gidan kuma suka tsallaka a suka shiga wani gida. Can ma suka tarar da matar aure ce ke gidan, ba su samu ainihin mai gidanta ba, shi ma ba mutum ne wanda yake zama ba. Suka ce za su ɗauki wata budurwa mai suna, idan ban manta ba, Zainab, ana tana cikin gidan. Sai yayar angon dama tana cikin gidan saboda gidan yana da yawa. Sai ta ce, a ku yi haƙuri, wannan yarinyar yar riko ce, riko aka kawo mana ita nan, don Allah ku yi haƙuri kar ku je da ita. Sai suka ce, to in dai ba za mu je da wannan yarinyar ba, sai dai ke in za mu tafi da ke. So a bani nake maka, wannan matar tuni sun riga sun tafi da ita, cewar yayan shi mijin kenan. To kuma shi dai Malam Nasir, mun shiga har gidansu, Inda gawar take Allah ya mishi cikawa, kuma za a yi jana'izar sa ƙarfe 2:30 insha Allah an jima.
Kamar akwai wani ɗauki da aka samu ta ɓangaren jami'an tsaro a lokacin da al'amarin ke faruwa ko bayan faruwar lamarin?
Eh, an samu nasarar kashe ɗaya daga cikin wayannan 'yan ta'adda wanda suna kan hanya sun ɗauki waɗannan mutanen da suka yi garkuwa da su, ma'ana macen uku. Bayan sun kashe shi wancan Nasir, to akwai 'yan banga da suke kan titi suna ba da tsaro har zuwa safe a kan hanya kafin a kai wato wata hanya da ake cewa Makera. Kama a kai wajen sai suka samu nasarar aka yi ba ta kashi da wayannan 'yan ta'adda, inda aka kashe ɗaya daga cikin shi, kuma aka ɗauko shi zuwa rundunar 'yan sanda ta ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri. Kuma muka je domin gane wa idon mu abin da ya faru. An harbe shi a kai kuma ya riga ya mutu, wanda daga nan kai tsaye aka ɗauke shi zuwa babbar wato headquarter ta jiha da ke birnin Kebbi.
To ko baya ga wanda shi aka kashe, kamar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro sun yi nasarar samun wasu abubuwa daga waɗannan 'yan ta'adda, la'akari da ka nuna cewa kamar an yi ba ta kashi a tsakaninsu?
Eh, to nasarar da aka samu, akwai wata mota da aka kama, ba Golf ba ce, ba zan iya kawo sunan motocin ba misali, amma mota ce dai ta irin hutawa haka mai da lafiya baka, tana da lamba ta Abuja, wanda tana ɗaya daga cikin motocin da aka kama, kuma ɗan wanda aka harbe ɗin cikin wannan motar yake, wanda bayanai sun bamu, bayanan da na tattara a ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri ya nuna wannan motar ta daɗe ma a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri tana sintiri, wanda sai da aka gane ta a ofishin 'yan sanda sannan al'umma ke gane cewar ai wannan mota ce muka gani a unguwa kaza, wanda ba zan so in kira daidai inda aka ga motar ta yi kusan kwana 3 a cikin garin Yawuri ba.
Kamar wani irin hali ake ciki a garin na Yawuri zuwa yanzu?
Eh, to garin Yawuri yanzu za mu iya ce maka gaskiya gari ne wanda yanzu ana cikin alhini, kuma garin ko ina kowace unguwa ya yi tsir, saboda wanda aka kashe mutum ne na mutane wanda yana zaune lafiya da al'umma, bai ji bai gani ba aka ɗauki rayuwar shi.
To ya zaka bayyana ƙalubalen tsaro a yankin Yawuri, musamman a cikin garin Yawurin, la'akari da a kwanaki an samu rahotanni da ke nuna cewa 'yan ta'adda sun yi garkuwa da iyalan shugaban jam'iyyar APC na wannan karamar hukuma?
Amma Zakari, ka san kai ɗan jarida ne wanda yake bibiyar irin waɗannan al'amurra, kai ma kamar da nake bibiyar su. Abu ne wanda aka ce idan wato waɗanda mutane suka ƙare da ƙauyuka, to fa a cikin birni za su shigo. To muna ganin kamar wannan magana ce, ba wai kama ba, maganar ta fara tabbata, domin kuwa ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri yanzu za mu iya cewar za a iya sata ma a cikin jerin garuruwa ko kuma ƙananan hukumomin da babu tsaro a jihar Kebbi.
Kuna bibiyan wannan al'amari a wannan yanki. Kun gamsu da irin matakan da misali ita kanta gwamnatin jihar Kebbi ke cewa take ɗauka dangane da wannan al'amari na tsaro?
Amtuma Zakari, idan ita gwamnatin nan ta ce tana ɗaukar mataki, me yasa har ake shigowa? Idan fa aka ce maka locus a cikin Yawuri, unguwa ce wadda take babba, akwai 'yan siyasa, akwai masu kuɗi, akwai masu hannu da shuni, kowa za ka iya samu a unguwar locus da take karamar hukumar mulki ta Yawuri. To nan ma an kasa bayar da tsaron, to ina ga sauran wasu unguwanni da suke ƙananan suke cikin unguwanni na Yawuri? Cewar ana ba da tsaro, wannan ƙanzon kurege ne cewar ana ba da tsaro, indi al'umma za su tashi su kare.